Nana Fatima, yaddan Allah ya tabbata a gare ta, ta yi hidima gidan aurenta, diyan fiyayyen halitta, kuma masoyiyan fiyayyen halitta, yana ce mata kurrata aini, sanyin idona. Amma aiki ya yi mata yawa, ta zo ta ce ma Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama, ka nemi mini mai taimako na, aiki ya min yawa gida. Annabi ya ce, shin ba zan nuna muku da ke da mijinki abin da ya fi muku nemi miki a mai aiki ba? Ta ce, bala, ka nuna min ya babana. Ya ce, bayan kin gama aikin gidanki duka, in za ki kwanta, ki ce subhanallah 33, walhamdulillah 33, Allahu akbar 33, ke 34 ya yi dari, ki yi kwana, insha Allahu za ki tashi da safe kina mai lafiya da ƙarfi da komi, ki ci gaba da harkokinki. Ba diyan fiyayyen halitta ba ne, ba ta yi hidima gidan aurenta ba? Ta yi hidima gidan aurenta, ya uwa. Shi sa aure bauta ne. Mu yi haƙuri cikin gidan aurenmu don mu samu aljanna. Mu yi haƙuri cikin gidan aurenmu don ‘ya'yanmu su yi albarka. Mu yi haƙuri cikin gidan aurenmu domin mu da kanmu mu ji daɗi cikin rayuwa. Domin kika zama mace mai biyayyan aurenki, mace mai kwanciyar hankali, kulli yau ke ma za ki ta jin daɗi cikin gidan aurenki ne. Me ke cikin tashin hankali? Me ke ciki? Za ka samu wata mace gidanta ita da mijinta kamar jahannama. Kulli yaumin fada, kulli yaumin tashin hankali, yar uwa, ya zaki ki ji daɗin aure? Allah ce waje anna bainakum mawaddatan wa rahma. Shi Allah ya sa tsakaninmu. Shi sa muna so mu da su mu zauna cikin aljanna, yan uwa, yar uwata, ke haƙuri. Inna Allah ma'as sabirin. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah na tare da masu haƙuri. Allah yana cika ladan masu haƙuri ba da hisabi ba. In bai yi ba, tashi ki yi. In ya tanye ki, fine. Amma yana da kyau maza mu tausaya ma matanmu, tausaya ma mata, maza su tausaya ma mata. Shi sayar uwa, a cikin aljanna ke ce wanda kike sarauniya. Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama wata rana ya ce mana na Fatima, ya ce idan baki ƙoƙari ba, akwai wata mace cikin garin Madinan nan za ta riga yake samun aljanna, domin tana da ƙoƙarin biyayyan gidan aurenta. Shi na Fatima ta nemi ta gane wace ce, ta gane gidanta, ta je gidan. Wannan matan aka ce makisiya ce. Da ta je ta yi mata sallama, ta ce wane ne? Ta ce ni ne na Fatima, na zo ki min kiso. Ta ce mata, o ki haƙuri ki koma, don ban gaya wa mijina ba. Sai ta koma, ita ma ba ta yi fushi ba, ta koma. Matan Annabi da kanta ta shigo cikin gidan diyan Annabi da kanta. A ce diyan sarkin presidentin garinku ya ta shigo kamar ta zo ta yi miki kiso. Ai mijinki ma yayi wasa kin kore shi falo ko kin kore shi hall, kin ma hey baki shiga harkar shi. Don mata da yawa in suka yi abuyoyinsu suka zo gidajensu ma, to ba su da daman mazajensu kuma masan. Wata mace ma ta samu ta ce mijinta fita ya ba su wuri. To baka ga na yi baki ba, to ai ya kamata ka ba mu dama ko baka ga? Subhanallah. Yar uwa, kina son aljanna, ki zama bosun aljanna, yi ma mijinki biyayya. Shina na Fatima ta koma gidanta. Da gari waye za ta koma, shi ta je da danta Hassan. Da ta yi sallama ta ansa, Ta ce wane ne? Ta ce Nana Fatima ne. Ta ce ke da wane ne na gan ku? Ta ce ni da Hassan ne. Ta ce to mijina dai da ya zo na gaya mai na ce ke kika ce za ki zo, amma ban ce ke da wani za ku zo ba, ki koma, idan ya zo na ce mai kaman ke da Hassan ne kuka zo, gobe ki zo. Sai Nana Fatima ta koma. Da miji ya zo ta gaya mai, ta ce to gashi kuma da ta zo za ta zo fa ta zo da wani yaron ta wasu da wai Hassan, ni na ce su koma sai dai gobe. Ya ce ba laifin sun zo gobe ki mai ki musu kiso. Garewa da za ta zo shi ta zo da su uku, da Hassan da Husaini duka suka karu. Da suka ta yi sallama, ta ce wane? Ta ce a ni ce. Ke da wa kuma? Ta ce da ni da Hassan ne da Husaini. Ta ce a'a, to ai ni na ce ke da Hassan ne za ku zo, shi sa ba a kara Husaini ba, shi dai ki koma. Nana Fatima ta koma tana ɗaukan karatu diyan fiyayyen halitta. Bayan ta koma, da mijin ya zo ta gaya mai, ya ce she mijin ya ce gobe ta zo ko da mutum 10 ne ke musu. Wanda ta zo ta shigo suna zaune tana mata kiso a yanda kisan ya gwada, she ga mijinta ya zo. Mijin nan kuma ba wani minista ba ne, ba sanata ba ne, ba president ba ne, ba wani ofisa ba ne, ofisin shi ne gona, manomi ne, ya fito gona ya zo a gajiye, zai shiga daki, zai shigo. Ta tashi ta ce mana na Fatima ta juya huskanta. Nana Fatima ta juya ta bar ta zaune, ta je ta tarbi mijinta, ta yi mai hidiman da ya kamata ta yi mai, ta kare tukuna ta zo ta karasa mata harkar da za ta yi. Ta san kamar lalle wannan matanka mai biyayyan mijinta ne. Don menene ne? Don aljanna, ita ma don ta gyara gidanta sosai. Shi sayar uwa, mijin da Allah ya hada ki da shi ciki kwala yana ya zama sanadiyan samun aljannanki. Haka kuma ta yakan iya zama sanadiyan kuma kishiyan wannan, Allah kiyaye, ba mu son mu ji sunan shi. Haka kuma mazan, shi sa mu yi haƙuri. Idan muna da kishiyoyi mu yi haƙuri da su, haka Allah ya yi mu mata mu zauna da kishiyoyi, bal ba daɗi, amma mun yi haƙuri kuma za mu samu ladan shi. In mun kai kiyama cikin aljanna ba kishi, aljanna ba kishi. Shi yasa Allah ya ce idan mu za a shiga aljannan nan, wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin ihwanan ala sururin mutaqabilin. Dukkan wanda ke da kiyayya da dan uwan shi duka cikin aljanna, Allah ya ce za mu fidda komi a cikin zukata wanda yake wani kiyayya, komi kankantan shi, ko wani kyashi, ko wani hasada, duka Allah ya wanke. Kina kallon kishinki kaman ke, tana kallon ta kaman ke, wata makiyanki da kike gabata son ki ko baki son ta, dukan an haɗu an shiga aljanna Allah ya wanke duka. Kina duban yar uwarki kaman ke ce, haka za a zauna. Amma duniya nan jarabta ne, nan ne gidan jarrabawan nan, mu yi haƙuri da juna don mu mutu aljanna ma haka Allah zai hada mu mu zauna tare, a karo wasu ba su karu bisa kanmu. Amma kamar da na ce, mu ne boss, ke ce bosswa, ke ce wanda kike sarauniya a cikin aljanna. Allah ya sa Allah ka ba mu aljanna. Kaga maza, ashe Allah ya so su tun dama, haka Allah ya yi namiji ya bashi mata, namiji bai ba kowane namiji ke zama da mata guda ba. Shi yasa duniya Allah ya kayyade ya ce su riƙa huɗu, wanda zai iya inda ya yi adalci, shi kuma ya yi adalci. Bari mu rufe wannan ƙofa kamin wata ran mu shiga wannan babi insha Allah. Bayan haka Allah ya ce wa ka'san dihaka. Bayan haka Allah ya ce sa'annan da kapsin da aka cika su da ruwan giya sun cicika suna a ajiye a cikin aljanna kenan. Allahu akbar. Allah ya ajiye caps aka cika ruwan nan, ruwan giya, ruwan madara, ruwan nono, ruwan zuma, ruwan kowane jusu gashi na yana nan.
Kisa wani suratul najin insani ne Allah ce ya tufu alaihim wildanun mukhalladun bi akwabin wa abariqa wa ka'sin min mahin la yasma'una fiha lagwan wala ta'thim ko wala ta'thima illa qilan salaman salama. Yawa kamar suratu waqi'a kenan. Allah ya ce yatufu alaihim wildanun mukhalladuna bi akwabin wa abarika wa ka'sin min ma'in. Bayan ruwan nan da aka ciccika shi aka ajiye shi da kwaf sunna, haka kuma ga yara aka ajiye su, yara kyakkyawai, yara an musu ado wanda ido ke son gani, suna tafi suna kewaya da ruwan nan da ke aka sa kwafsu suna bin ku da shi. Kuma za ki ta sha baki koshi, kin karɓi su dari kuma tumbinki bai koshi.